To lokacin da zai tafi Iliyaha ɗin, to an ce malamai suka ce to bayan ya dawo sai ya tsaya a wannan gari. Da ya tsaya a wannan gari sai ya zo ya ga gidan gwamnan ma kaman gidan wani, in ka gani ma zaka ce ma ba wani gwamna ba ne, kaman bai kai gidan gwamna kyau ba ma, gidan a walakanci haka. Sai Sayyidina Umar sai ya ce to mu tafi masallacin garin. Sai aka tafi masallacin garin. Da aka je masallacin gari sai ya ce to duka a kira mini mutanen gari wanda suke korafi, duk korafi da kuke kawa yau ku zo, gani ga Sa'idu bin Amr gwamnanku, zan yi tambaya a idon shi, ko ba ku faɗa a idon shi, mu ji gaskiyar labari. Aka je aka tara, aka yi public announcement, aka tara mutane. Wannan kuma karatun zai ma masu mulki amfani. Wannan karatun duk mai mulki zai mishi amfani wannan karatun, ko mai shugabanci, ko mai sarauta, ko mai hakimi, ko gwamna, ko abin nan deputy gwamna, ko shugaban ƙasa, ko minista, duk wannan dai wannan tarihin zai yi amfani. Kuma kun ga zamanin Sayyidina Umar aka yi shi. Sai shi wannan gwamna ɗin gashi yana zaune, ga Sayyidina Umar Amirul Mu'minin yana zaune, ga mutanen gari. Ya ce ƙorafinku na farko kuka ce me? Suka ce ƙorafin da muka gaya maka, wannan gwamnan in ya zo baya fitowa da wuri, sai ya sha baccin shi, sai bana sai can da ranar ya ga dama ke zuwa ofis. Sai ya ce Sa'idu bin Amr, kaji ƙorafin da suka kawo, me za ka kare kanka a ciki? Sai ya ce eh ya Amirul Muminin, maganar da suka faɗa gaskiya ne, bana fitowa da wuri, amma dalilin da bai sa bana fitowa da wuri, matana bata da lafiya, kuma yarana ƙanana ne, kuma albashina ba a bani albashin da zan ɗauki mai house girl ba, mai mini aiki ba, baiwa ba, kuma ni bani da ƙarfin da zan ɗauki baiwa, kuma da kaina nake ɗaukan alkama na niƙa shi a abun nan. Gwamna fa yana gwamna, gwamnan Hims, shi yasa na baku adireshin. Da kaina nake ɗaukan alkama sai na niƙa shi akan dutse, sai na niƙa shi akan dutse, in na niƙa shi in tankaɗe shi, in gyara shi, in kwaɓa shi, sai in gasa biredi in ba ma ‘ya'yana, matana bata da lafiya, in ba ma matana, ni ma sai na ci, sannan sai na fito ofis. Wannan shine dalilin da yasa nake yin latti, ba na fitowa, ba wanda zai taimake ni. Saboda haka sai Sayyidina Umar ya ce ni daman na yadda da kai kuma na gamsu, amma ku kun gamsu? Suka ce eh to mun ji, amma har yanzu dai muna da wani korafi na biyu. Mun ji wannan, mun ji ka faɗa wannan, eh to mun yadda da wannan, ai akwai korafi na biyu. Sai ya ce to menene korafi na biyu? Sayyidina Umar yana tambayan mutanen garin Hims. Sai ta ce, suka ce korafi na biyu, shi wannan gwamnan abin da yake yi idan ya shiga gida baya fitowa da dare, ba zai taba fitowa ba. Mun ji labarin ga kai Sayyidina Umar, ai kana a birnin Madina kana fitowa kana yawo a gari, kana duba wanda ba su da suke da buƙata, talakawa masu bukatan yunwa ko wani abu, ka ɗauko hatsi ka bayar. Ba har mun karanta wani abun nan ba, namshi fi shawa'iril Madinati fil layl fa sami'a sauti buqa fa taraka baban wa fata'at mar'atu baban fa qala assalamu alaik wa qala wa alayka salam, madha bik atfal, me ya samu waɗannan yara? Ya bakuna min alju, suna jin yunwa. Wa madha fil kitri alladhi fawqa an-nar, menene akan wannan wuta da kika ɗaura muka ga kaskon wuta ko kuma tukunya akan wuta? Sai ta ce ma'un wa hasa aqulu lahum hadha da'amun, ruwa ne da tsakuwa na saka akan tukunyan nan na ɗaura na sa wuta, sai in nuna ma yara na in ci abinci ne, fa yaskutuna, yaran sai su yi shiru. Sa'idina Umar ya ce ki jira ni zan dawo. Ya tafi ya je Baitul Mal ya ɗauko kitse, ya ɗauko buhu da kanshi, ya zo ya wanke tukunyan nan, aka dafa jollof rice aka ba ma yaran nan, fa akalu suka ci, wa shabi'u suka ƙoshi, wa dhahiku yaran suka yi dariya. Suka ce to muna jin labarin ka Sayyidina Umar, ayyukan da kake yi kana yawo a birnin. Sayyidina Umar yana yawo a jikin katanga ya zauna, sun gaji zai huta, wallahi sai ya ji yarinya tana gaya ma jatumarta, baba bai dace ba fa ki sa ma nono ruwa, ki kara mishi ruwa, ki kawo kasuwa, Amirul Muminin ya hana. Sai Sayyidina Umar ya ce ma wanda suke tafiya da shi, gidan waye ne wannan? Ka kalla da kyau. Sai ce ai gidan wata mata ne da yarta.
Sai ya ce a yi makin gidan nan, gobe za a kira su.